Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sharif Almuhajir. Ina son in yi wannan bayani don in ba wa 'yan uwana musulmi haske akan abin da ya faru jiya bayan labarin da muka ji na yafiya da shugaban ƙasa yau Maryam Sanda. Domin in ban manta ba, Maryam Sanda ita ce yarinyar nan da aka same ta da laifin kashe mijinta shekara 5 ko 6 da suka wuce, har kotu a Suleja ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. To ba a yi kisan nan ba har zuwa yanzu, sai muka ji labarin shugaban ƙasa ya yafe. To musulmai da dama sun shiga damuwa saboda suna ganin cewa me saka ba a aiwatar da hukuncin kisa ba, tun da addini ya ce annafsu bin nafsi. To ni abin da ya saka nake son in ilmantar da yan uwana musulmai shine shi asali su sani cewa wannan shari'ar da aka yi ba a kotun musulunci aka yi ta ba, kuma ba annafsu bin nafsi aka karanta aka zartar da hukunci ba, kotun ta constitution ce aka yi amfani da ita. A wajen shari'ar musulunci kuma, duk kamanceceniyar da aka samu na hukunci, in dai ba ƙur'ani da hadisi aka yi amfani da shi wajen gazartar da hukunci ba, to wannan hukuncin baɗilun ne. Wannan alƙalin a wajen shari'ar Allah ba shi da hurumin ya yanke mata hukuncin kisa, dole sai alƙalin shari'ar musulunci. Kuma idan alƙalin shari'ar musulunci ne yanke mata hukuncin kisa, babu wanda yake da hurumin ya yafe mata. Amma tun da constitution aka karanta, kai da ka yarda a kashe ta saboda constitution, dole kuma ka yarda cewa constitution ya ba wa shugaban ƙasa dama ya yafe mata. Saboda tun da ka yarda constitution har ka yarda a kashe ta da hukuncin constitution, dole ka yarda shugaban ƙasa yana da daman ya yafe mata, don constitution ɗaya ne ya ba da wannan provision ɗin. Ni kuma ina gani a matsayinta na musulma, shi wanda ta kashe musulmi ne, mun yi asara. Kuma a matsayinta na musulma a zo a ƙara kashe ta a kotun constitution, to an ƙara yi mana again asara. Kuma ba na tsammanin wannan kisan zai iya zama mata kafara. Na fi ganin mata tuba, ta nemi yafiyar 'yan uwan mamacin, shine zai zama mata kafara. Sannan ina son mu fahimta ta inda za mu tabbatar da cewa wannan kisan da za a yi mata ɗin wanda alkali ba shi da tasiri shine, kun ga ba ambaci diya ba, yi ba ambaci azumi ba, kawai kisa aka ce. Kuma shi ya saka ma aka aje ta a fursuna. A musulunci kuma babu provision for wanda ya kashe mutum a aje shi a fursuna a tsawon shekara 5. Ina fatan an fahimta. So shi wannan hukunci da aka yi mata da shugaban ƙasa ya kawo maganar yafiya, hukunci ne na constitution. Sai mu dawo kan addinin musulunci. Mai addinin musulunci ya ce idan hukuncin addinin musulunci za a yi a Maryam Sanda ma ba za a kashe ta ba, saboda kisa a addinin musulunci kashi uku ne. Akwai alqatlu amdan, kisa na ganganci, shine irin kisan da za ka je ka ɗauko bindiga ka nufi gari, ko kuma ka je ka ɗauko makami ka nufi mutum ka caka masa da gangan don ya mutu, dan ya mutu. Wannan hukuncin ka a kashe ka kai ma. Akwai alqatlu shibhul amd, kisa wanda ya kama da kuskure, wanda yake nufin cewa za ka je kuna dambe da mutum, kai ma kana dambe da shi, shi ma yana dambe da shi, sai ka noshi shi a waje sai ya mutu. Ko kuma za ka shiga wasan mota ko wasan guje-guje sai ka mutu, sai ka kashe wani a wajen. Wannan shibul amd ne. Akwai kuma alqatlu khat'an, kisan kuskure. Duka wannan kisan, na farko dai hukuncinsa kisa ne, na biyu hukuncinsa diya ne ko kisa, na uku kuma hukuncinsa diya ne ko azumi. To amma duka wa'innan hukuncin gaba ɗaya ba dole ba ne in mutum ya faru da shi sai an kashe shi. Masu ashabu dam, ƴan uwan mamacin suna da dama su yafe ko su karɓi diya. An gane? Saboda haka ba dole ba ne in mutum ya kashe mutum sai an kashe shi. Dole dai ita ce sai ya biya diya ko ƴan uwan sun yafe ko an kashe shi. So akwai matakai daban-daban. So saboda haka mutanen da suke ganin cewa wannan shari'ar musulunci aka yi, to ba shari'ar musulunci, saboda tabbas zai yi wuya Maryam Sanda ta ɗauko makami ta je neman mijinta don ta kashe shi ya tafi lahira. Ba mu sani ba, amma mun fi ganin cewa ko dambe ne ko faɗa ne ko sha'ani ne na kishi wanda ta yi shi ba cikin hayyacinta ba, wanda daga baya dole sai ta yi kukan wannan abin, which means ba ganganci ba ne sa ta kashe shi. So in kuma ba ganganci ba ne sa ta kashe shi, shari'ar musulunci ba zai kashe ta ba sai idan yan uwansa Sun dage akan cewa dole sai an biya su wannan jinin suke so, wanda kuma mun sani idan aka je shari'ar ta tafi a haka, dolen dole za a samu yadda za a yi a haƙurƙurtar da su a biya su diya maimakon a kashe ta ita ma. So ina kira ga 'yan uwana musulmai a ko ina suke, ya kamata idan ka ji hukunci ka nemi iliminsa tukunna, kuma ka fi sassautowa akan ka fi tsaraurawa. Na ga wasu daga cikin manyan malamai suna ta faɗa akan cewa ai an yafe mata hukuncin. To hukuncin da aka yafe mata ɗin ba hukuncin Allah aka yafe mata ba, hukuncin Tinubu ne dama da na Buhari shi aka yafe. Saboda haka kuma ba wani laifi a wajen Tinubu don ya yafe laifinsa. An gane? Kuma yan uwan dama can shari'a ta ba da dama yan uwan shi suna da hurumin su yafe, which means akwai hurumin ayyafiya. Allah ta'ala ya sa mu zama masu yafiya ga 'yan uwanmu, Allah ya sa mu zama masu fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.